Hannu ta kai haɗe da rufe fuskar tata tana dariya cikin jin kunya. Hajiya Asiya ta ci gaba da rage sautin dariyar tata ƙasa-ƙasa kafin ta ɗora da faɗin masha Allah. Hajiya Asiya ta ci gaba da faɗin Bilkisu kin canza sosai, kin yi kyau. Gaskiya na yi matuƙar jin daɗin haka.
Inda rai shi ba zai gushe ba.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen.
Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Ta ƙauna gare ki ya abar so.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya, ke matsalar ki kenan idan kina guri ɓata shi kike. Cewar Natu da faɗin gaskiya ba, Hajiya ta yi saurin tarar Natu haɗe da bata amsa. Hajiya ga tsaraba nan a raba, mama ta yi saurin katse su daga maganar da suke yi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 89.
Samu rauni ko idan kina san.
Hannu Hajiya Kaka ta ɗora akan haɓarta tare da faɗin o lallai Binta kin raina ni tsofai tsofai da ni zaki bani rabon tsaraba, to ai ne ba tsohuwar banza ba ce. Daga Bilkisu Hannatu suka fashe da dariya, mama kuwa shiru kawai ta yi domin bata san me za ta ce ba kuma. Kin shiga gidan su Aliyu ne? Mama ta katse su daga dariyar da suke yi. Girgiza kai Bilkisu ta yi tare da faɗin a'a ban shiga ba.
Zan gaya ma ba fata tsoniya ba zan ma abin gare ni farau.
Mama ta ce mata to ai ya kamata ki shiga domin Hajiya Asiya yanzu kamar uwa take a wurinsa. Tun kafin Bilkisu ta ce komai, Hajiya Kaka ta yi saurin amshiya tare da faɗin kin ji ta ko? Yo idan banda zuciyar musulunci wace ce Hajiya Asiya a gurin Aliyu da har kike tura ta tun bata gama hutawa ba? Har da zaki ce wai ita ɗin kamar uwa ce a wurinsa. Uwar banza ko? Ke yi zaman ki uwa ki huta, kar ki je ko ina har sai kin gama hutawa. Ganin mama ta canja fuska ne sanya Bilkisu miƙewa tare da faɗin cewa gidan su baba zan je in gaishe da shi. Hajiya Kaka ta ce mata yauwa to kin ji dolen kina. Har gidan Hajiya Asiyar ma ki shiga ko don tayarwa da tsegana hankali ta ganki kin yi dumurmur da ke, kin yi ƙiba masha Allah kuma kin yi jajir da ke. Yau dai na san kan ba za ta iya bacci ba idan ta ganki. Ƙaramar dariya Bilkisu ta yi ta miƙe haɗe da zuwa kicin inda ta je ta samu mama, yayin da mama ta koma kicin ɗin ta ƙirƙiri aikin dole saboda maganar da Hajiya take yi. Da fuskar gargaɗi mama ta kalli Bilkisu haɗe da faɗin ko kallon banza ban yarda ki wa Samira ba, kin ji na gaya miki. Ki fita daga batun Hajiya, kin ji na gaya miki, ku gaisa da ita cikin mutunci da mutunta juna. Kai Bilkisu ta ɗaga mata alamar eh, babu abin da zaki kai wa Hajiya Asiya. Hannuwa Bilkisu ta watsa tare da faɗin mama ni fa ban kawo komai ba. Harara mama ta watsa mata tare da faɗin ban san sokanci. Ya zaki zo gidansu da kai hannu na dukan cinya? Ba haka ake yi ba. Ki gyara tun wuri idan har kina so ki samu matsugunni a cikin zuciyarsu. Kai Bilkisu ta ɗaga alamun gamsuwa ba tare da ta ce komai ba. Mama ta ƙara da ɗora cewa ita ma Afnan ɗin baki kawo mata komai ba. A sanye Bilkisu ta ƙara amsawa tare da faɗin eh. Miƙewa mama ta ta kwaso fefa cikin suna ta yi ta zuba a cikin mazubi mai kyau ta miƙa Bilkisu tare da faɗin. Wannan idan kin je Hajiya Asiyar zaki baiwa. Ku fita, idan kun fita ku biya ta sito ki ɗauki katan ɗin Neutral Milk ki baiwa Afnan ɗin. Da to Bilkisu ta amsa ta karɓi kayan tare da ficewa daga kicin ɗin. Natu ta miƙa wa kayan ta riƙe ta kuma faɗa mata dukkanin yadda za a yi. Bayan sun fita ita kuma Bilkisu ta shiga gidansu Baba Hamza. Sai da ta gaisa da kowa sannan ta fito ta shiga gidansu Aliyu. Hakan nan kawai sai ta ji gabanta na wata iriyar bugawa, da sauri da sauri ta ji ƙirjin nata na dokawa. Dalili kenan da ya sanya ta yin amfani da hannunta ta danne ƙirjin nata da ƙarfi. A haka ta shiga gidansu Aliyu tana bin ko ina da kallo, musamman ma ɓangaren ɗakin Aliyu da duk yayi ƙura, saɓanin da da yake tamkar an shafa masa mai. Tura ƙofar ta ta shiga, kasancewar da ta tarar da ƙofar a buɗe. Hajiya Asiya da take zaune tana hudawa Afnan bobo. Tsinken bobon ta zare daga cikin robar da fara'ar ta take faɗin lale da Bilkisu. Sannan ki da zuwa, yau ke ce a gari?
Ta ba na dama yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Bilkisu dai da bakin ta kirfuwa ta shiga gaishe da Hajiya Asiya.
Ita ma Hajiya Asiyar ta shiga amsa mata gaisuwar tata haɗe da kulawa da kuma fara'a. Bilkisu ta mayar da hankalinta akan Afnan, wadda take sanye da doguwar wando mai haɗe da safa, sannan kuma tana sanye da riga mara nauyi sosai, ita ma fara, ga kuma gashinta wanda aka matse shi a cikin abin matsa gashi mai nau'in kala mai kyau. Zo Afnan, ta yi maganar tana miƙa mata hannu, amma Afnan ɗin sam ta ƙi zuwa gare ta. Duk wata dabara da Bilkisu za ta yi, ta yi domin ta ga ta ɗauki Afnan ɗin. Amma sam Afnan ɗin ta ƙi amincewa ta zo gare ta. Cikin dariya Hajiya Asiya ta ce, ai Afnan ba dai ƙiuya ba, kin ganta nan. Amma kuma wani abin mamaki tana amincewa da Aminatu. Da ƙyar ma suke rabuwa wani lokaci sai da kuka. Ni ma da tana yarda da ni, cewar Bilkisu ta faɗa tana kallon Afnan ɗin. To yanzu ta ga kin canza, kin zama ƙatuwa, cewar Hajiya Asiya ta faɗa tana dariya.
Zuwa garina domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Hannu ta kai haɗe da rufe fuskar tata tana dariya cikin jin kunya. Hajiya Asiya ta ci gaba da rage sautin dariyar tata ƙasa-ƙasa kafin ta ɗora da faɗin masha Allah. Hajiya Asiya ta ci gaba da faɗin, Bilkisu kin canza sosai, kin yi kyau. Gaskiya na yi matuƙar jin daɗin hakan. Kafin Bilkisu ta yi magana, Samira ce ta turo ƙofa haɗe da sallama. Ganin Bilkisun a tsaye babu zato babu tsammani, ya sanya ta sai ta yi turus. Gabanta ya wata iriyar muguwar faɗuwa, hatta kanta sai da ya sara. Wani abu mai ɗaci ne ya taso daga cikin zuciyarta har zuwa maƙogwaronta. Ta yi ƙoƙarin mayar da shi ta hanyar faɗin a'uzubillah. Duk da ta san cewa Bilkisun ta zo tun lokacin da Natin ta kai mata bobo, amma ba ta yi zaton za ta sami Bilkisun a ɗakin Hajiya Asiyar ba. Canjin da ta gani a jikin Bilkisu ba ƙaramin tayar mata da kishi ya ba, domin Bilkisun ta yi matuƙar canjawa sosai. Irin canjin nan da duk wanda ya santa a baya idan ya ganta a yanzu zai tunanin ita ce ko kuma ba ita ba. Ta yi wani irin haske mai matsanancin kyau, sannan kuma ga ƙiba da ta yi mai cika idanu. Lallai ba ƙaramin ƙiyamun laili ta yi wa kanta ba, da Allah ya taimake ta ta bar gidan. Lallai haƙiƙa da tana gidan ba lallai ta iya sarrafa kanta ba ta tarbiyyantar da kanta. Ba lallai ta iya jure abubuwan da za ta gani ba. Kishi da mace mai kyau ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Haka za ka yi ta fama sai ka dinga jinka ga baki ɗayanka ba ka da ƙwarin gwiwa. Da ƙarfin tsiya ta yi controlling ɗin halin da take ciki, sannan ta gayyato da wani murmushi mai kama da yaƙi na dole. Anti Billy, barka da zuwa, ta yi maganar cikin wani salo na tsokana. Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya a hankali, domin duk wani hali da Samira ta tsinci kanta ita ma ta tsinci kanta a cikinsa. Samira irin matan nan ne masu ɗan jiki waɗanda kullum ala ayyi halin tsufa baya bayyana a jikinsu. Kullum suna nan cas-cas da su. Musamman Samira akwai kwalliya da kuma gyaran jiki. Babu wanda zai ganta ya ce ta girmi Bilkisu, bare har yayi tsammanin tana da ‘ya. Cikin yaƙe Bilkisu ta ce na gode, tare da faɗin ya gida. Samira ta amsa mata gida lafiya lau. Fatan kin zo lafiya, Bilkisu ta ƙara amsawa lafiya ƙalau. Alhamdulillahi mun gode wa Allah, Bilkisu ta faɗi maganar tana kallon yadda Samira ke gyarawa Afnan tsinken bobo a cikin gorar robar. Sai ga bobo, na ce wannan kamar ta san za mu yi yaye. Cewar Samira ta faɗa a daidai lokacin da take gyara zamanta.
Gashi ta bar ni babu dama.
Ɗan zaro idanu Bilkisu ta yi tare da faɗin, yaya ta zaki? ‘Yar dariya Samira ta yi tare da faɗin e, yayin da Bilkisu ta mayar da kallonta akan Hajiya Asiya. Gane nufin Bilkisu ne sanya Hajiya Asiya ta ci gaba da faɗin, ai ta isa yaye banda abinki, banda ma babanta ya hana a yaye ta, ai da tuni ma an yaye ta. Tunda kuwa tana cin abinci kuma tana yawonta. To me ya rage kuma? Jikin ne kawai a haka shi yasa ake mata kallon bata isa yayan ba. Ai da an barta ta ƙara Hajiya, tunda dai ba ta yi jikin sosai ba. Ta ƙara me? Hajiya Asiya ta tambayi Bilkisu tare da faɗin, so kike su riƙa shan nono tare da ƙaninta ko ƙanwarta? Bilkisu ta yi saurin kallon Samira, sai a wannan lokacin ne ta lura cewa Samirar ta ƙara ‘yar ƙiba kuma ta yi haske sosai. Wannan ne ya sa Bilkisun ta fara zargin to ko dai Samiran tana da ciki ne. Zama Bilkisu ta yi sosai suka ɗan fara yin fira. Tun ba ta sakewa da Samira har ta fara sakewa da ita sosai. Sai da Natu ta shigo ne suka runguɗa suka yi sashen Samira, wai za su ɗora abinci. Sosai Bilkisu take mamakin shakuwar Natu da Samirar.
Ɗan fira suka yi sosai da ita, su yi ta fim su kuma yi ta Nobel, suna yin suna sharshi suna tsokaci a kai har zuwa tsawon wani lokaci. Ana haka kuma sai suka shiga firar Islamiyya, wannan ne tabbatarwa da Bilkisu cewa Samira ta koma makaranta. Bayan sun gama girka abincin ne, Samira ta cire hijabin Bilkisu tana faɗin, "Matar liman, cire hijabin a ci abinci." Dukkaninsu suka yi dariya baki ɗaya, abincin suka ci sosai, ita kanta Bilkisu ta yi mamakin yawan abincin da suka cinye. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan tashoshinmu guda biyu, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu amfani da manhajar Audiomack kuwa za su iya bibiyar mu a wannan shafi. Za kuma ku iya ci gaba da kasancewa tare da mu.
Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma. Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon
To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na